Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da.
Ƙara lafiya.
Masoya Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullum ina faɗa wannan kaset da muke Albidaya wan Nihaya mai nauyin awa 500.
Na'am.
Ana yi ne don godiya ga Allah. Ba wani mutum da ya isa ya karatu ibiya haƙƙin manzon Allah a kansa.
Sallallahu alaihi
Babu shi, annabi yana bin kowa haƙƙi.
Na'am.
Kuma duk abin da zaka faɗa kan annabi bai kai cikin cokali ba. A Allah ne ya ce wa amma bi ni'mat rabbika fadis, ba laifi ya annabi Muhammad.
Hadis. Sallallahu
Ka zantar da ni'imar da Ubangijinka ya maka, ba kai ya halicce ka ice a guna ba irinka ba kamar ka ko ba zan yi irin naka ba.
Na'am. Na'am.
Kuma na haɗa kaina da kai a ambace ni a ambace ka a ambace ka a ambace ni a faɗe ka ma ni Allah ya ƙyale ni an faɗe ni.
Na'am. Allah ya saka da
Kaga Allah ya masa wannan, me zaka iya faɗa kan annabi? Ko zaka iya?
Ina.
Kaga ba zaka iya faɗa komai a kansa ba. Ko ba haka ba?
Na'am.
Shi sa Allah ya ce kuma muka kai ka inda ba a zuwa. Ka je kaga abin da ba a gani kai kaɗai, kai kaɗai ne kai wannan tafiyar. To ai kaga mai wannan matsayin, to kuma Allah ya ce i gode masa kuma ya fa ni'imas.
Manzon Allah. Na'am.
Mu kuma sai Allah ya ce da mu wala in shakartum la azidannakum, idan ne muku kyauta ku gode mana sai in ƙara muku.
La azidannakum. Na'am.
To mu dai musulmi dan al'umma annabi, Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ko daraja ba sai da ya ba mu annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga Allah ya baka wannan kyauta, mu ne al'ummarsa, shine annabi mu.
Sallallahu
Kuma Allah ya tantance mu a cikin waɗanda za mu so annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai mu ce alhamdulillah. Ba sai mu Allah godiya ba?
Mun gode wa Allah. Gaskiya ne.
Wani na nan ba ruwansa da harkar annabi. To ka kai Allah ya zaɓe ka, ko ba haka ba?
Na'am.
Kuma duk mai nutsuwa a ce Allah kansa kai ya sa a gaba. Da kai yake ji a fadarsa. In duk girman ibadarsa in ba kai bace ba.
Ba.
To iya nan ma mutum ya tsaya. To me na musu ma?
Babu wani.
Kuma ga Qur'ani a hannunka. Qur'ani ba kat ba ne?
Na'am.
In na ja shine a hannunka shi zaka ja.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
In fahimta ce ta malamai ne daban-daban. Wannan na ga min shi zan ɗauka.
Allah ya saka da alkhairi.
To ai gaskiya ne.
Gaskiya.
To yanzu an ce karatu ya zo kan Isra'i ko?
Na'am. Allah ya saka.
To, Isra'i da Mi'iraji.
Na'am.
Wannan Isra'i da Mi'iraji an yi da manzon Allah kusan so nawa? So 41.
Na'am.
An yi Isra'i da shi, an gane yana bacci, Allah ya zoƙi ruhinsa ya kai shi. Kuma na sha faɗa ba ma shi ba, a cikin waliyan Allah akwai Shak Usman bin Fodi radiyallahu anhu, na gani a cikin falan ma balagatu arba'ina sunna, littafin sa ne.
Na'am. Na'am. Radiyallahu anhu. Na'am. Na'am.
In ka je kasuwa yanzu ka ce a bani falan ma balagatu arba'ina sunna, za a ɗauko a ce ma gashi.
Na'am.
Yana zaune a ƙofar gidansa shi Shehu Usman, ice jazabanillahu ila hadarti, Allah i zuƙe ni.
Na'am. La ilaha illallah.
Jazaba ba shine a zuƙe ka ba. Ya Allah i zuƙe ni sai gani a fadar la ilaha illallah. Yace ina hawa sai na ga annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
A littafin fa ka san in za ka yi magana faɗi littafin dan aje a duba.
La ilaha illallah.
Yace sai ga annabi, kusa da annabi sai ga Abubakar, Umar, Usman, Ali.
Wasu ya annabi.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ka ji wayannan fa sahabban fa. Sai ga Annabi Yusuf a gefe, sai ga Sidi Abdulkadiri jikan manzon Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
To, Shehu Usman kenan.
Na'am.
Fada fa nan aka jikinsa yana duniya, ruhinsa yana fada Allah.
La ilaha illallah.
Ka ji bayan da aka yi tafiya, kuma na gaya ma littafin fallan ma balagatu arba'ina sunna, wai da isa shekara 40 aka yi wannan abun da shi.
Na'am.
Ya ce Shehu Usman, an gane?
Na'am.
Ya ce sai annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam sai ya ɗauko rawani sai ya bi Abubakar, Abubakar sai ya bi Umar, Umar ya bi Uthman, Uthman ya bi Aliyu, Aliyu sai ya bi Annabi Yusuf, shi kuma ya bi Sidi Abdulkadir.
Sallallahu alaihi. Na'am. Radiyallahu anhu.
Ice shi ba a duniya aka ba shi Kadiriya ba, Shehu Usman duk duniya ba wanda ya ba shi Kadiriya.
Na'am.
Shi da Sidi Abdulkadir a fada Allah aka ba shi.
La ilaha illallah.
Za muke cewa ne gurin ka kiyaye bayan Allah, jikan manzo Allah ne.
Sallallahu Na'am.
Za ka ja da shi ne? Musamman kai ka yarda da wa'annan. Shi yasa kullum in na ga ko ɗan Tijjaniya ko ɗan Ƙadiriya wai suna rigima wai wani, a'a, Sidi Abdulkadir jikan Husaini ne, shi Ahmad Tijani jikan Hassan ne, da Hassan da Husaini ayan Fadima ne.
Alayhi salam.
Ita yar manzan Allah ce. To kai ka isa ka raba su?
Sallallahu alaihi. Ina.
Duk mu ne fa muke ɗaukar wani to su kalli ba.
Gaskiya ne.
Hassan Husaini wa ɗauki ɗaya. Aga dole ka ɗabe su ai duka.
Na'am.
Shi sa mu ma magoya baya ai duka namu.
Na'am.
Illa dai ɗariƙa ce na karɓi waccan, kai ka karɓi waccan.
Na'am.
Kuma duk Allah akewa, duk annabi akewa, Ahlul Baiti akewa.
Gaskiya ne. Na'am.
Kaga ba wata rigima a nan, ni ban ga wani abu rigima ba.
Gaskiya.
Ni wallahi ko dan zuciya ta ce Allah bata san irin wannan rigingimun ba ne.
Gaskiya ne.
Kawai na san abu ne tafiya ce guda ɗaya. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To wannan ta sa da Abdulkadir radiyallahu anhu sai annabi ce na damar rawani.
Amin.
Ya ce da Shehu Usman bin Fodi zo in naɗa ma rawani, in ji Sidi Abdulkadir kenan. Ya miƙa masa kai. Sidi Abdulkadir ibn Musan Junki ko ibn Musan Joni ɗan gidan Ummul Khairi.
Mm. Mm.
Sunan mahaifiyarsa kenan.
Wallahu an.
Sai ya ce da Shehu Usman matso, ya matso ya miƙa kansa. Jikinsa fa ina duniya a ruhin da ruhin ake aiki.
La ilaha illallah.
Ka san ko bayan Allah sun tafi. Yanzu aka ce mutum da ruhi sai ga to ya ruhi zai ba da kai ko zai yiwu?
Gaskiya ne.
To su a can zai yiwu.
Na'am shi.
Su a gunsu.
La ilaha.
Ya miƙo da kan ruhin. Sidi Abdulkadir ya naɗa masa.
Na'am.
Ya ce to kai ne za ka zama mujaddadi a wannan zamanin a ƙasar da kake.
Ƙara lafiya.
To ka ji abin da ya gaya masa.
Mm.
Saboda haka ƙarshen ma'amala sai Sidi Abdulkadir ce ya haka, sai haka da hannunsa.
Na'am.
Sai ya dafa masa nan.
Na'am.
Da ya dafa masa nan ya numfashi sai kawai i dawo inda yake. Duniya kenan.
Na'am.
I gan shi akan kujera ya shiru sai iga ya canja. Ya shiga cikin gida yarsa. Baba ta runguma sai ta suma a nan.
La ilaha illallah.
Saboda wancan tajallin da ya samu.
La ilaha illallah.
To ke kin rungume shi.
Ne mutum.
Sai ga ta suma an kai sai ya shiga ɗakin halwa. Ije shiru Shehu Abdullahi Gwandu radiyallahu anhu.
Amin.
Kanansa ne. Yazo ce yaya iji shiru ya ileko kawai sai ga gumi ya rufe shi. Shehu Usman bin Fodi ya rufe shi ruf. Sai dai fito yake bayani. Shehu Abdullahi Gwandu malami ne ya wallata mujalladan littattafai iri-iri. Ɗuma-ɗuma. Yawan littattafai ma Shehu Usman. Sai dai Shehu Usman ya fi shi aiki.
Na'am.
Ka gane shi aiki yana mujaddadi.
Na'am. Na'am.
Shi kuma wannan ya yi karatu ya yi littattafai ɗuma-ɗuma. Shehu Abdullahi Gwandu sai ya fidda asararai.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Asararu ya rinka fitarwa. Shi Shehu Abdullahi Gwandu. In ma Shehu Usman ya ce ma wasu zai ce ya kai jihadin ka.
Allah ƙara lafiya.
Mutane suna da buƙata a gun Allah. Dole a fidda abin da za su gaya Allah. Kai kuma duk tunaninka a yaƙi ko ya zama irinka ko ba zai yi ba. To waye zai zama irinsa?
Ƙara lafiya. Ina.
Ba sai dai ka ɗan yi koyi ba.
Gaskiya jikan yaya.
Sai ce to me ya gaya ma? Ice ya bani wani abu ya ce a rinƙa yi. Ice me ya baka? Ice to ni bai gayan ba. Amma ya dafa ƙirji na ce daga ƙirjin ana ɗaga nan sai ga ɗariƙa Ƙadiriya. Sai aka kwafa a nan ɗinsa.
Alhamdulillah.
A nan ɗin Shehu Usman aka kwafe ta. Ake yi haka na gani cikin falan ma balagatu 40 sunna.
Na'am.
To kaga ba ma manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waliyan Allah jikokinsa.
Mm.
Ana yin Isra'i da su ta ruhi. To shi annabi an yi Isra'i da shi a ruhi, an yi a jikinsa so 41.
Ɗan Muhammadu sallallahu.
Kaga yaya? Allah subhanahu wata'ala ya tara mala'ikun sama ta ɗaya, ya kiran sama ta biyu, mala'ikun sama ta biyu da na ta ɗaya, ya tara su a sama ta uku, mala'ikun sama ta ɗaya ta biyu ta uku, Allah ya kai sama ta huɗu, ya tara mala'ikun sama ta ɗaya ta biyu ta uku ta huɗu, suka hau sama ta biyar, Allah ya tara mala'ikun sama ta ɗaya ta biyu ta uku ta huɗu ta biyar, ya tura sama ta shida, ya tattara su kaf a nan, sannan Allah ya tattaro su daga nan sai ya ɗora su a sama ta bakwai.
Mm.
Sai Allah ya gayyato mala'ikun Sidratul Muntaha, i gayyato mala'ikun al'arshi, i gayyato jundullahi, i gayyato rafrafu, i gayyato kattabawa da saffarawa, i gayyato mala'ikun nan da suke alkursiyu, i gayyato mala'ikun da suke jikin rana da wata taurari, i gayyato su, i gayyato mala'ikun da suke fadojinsa, mala'ikun da suke hijabai Allah ya tara su, mala'ikun da suka kewaye alkursiyu Allah ya kira su, na al'arshi ce duk kuban nan ku sako nan.
Mm. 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allah ya tara su ce to Akwai wani bawa na da na ware shi, shi kaɗai ne irinsa.
Gaske. La ilaha illallah.
Ice ni Allah daga kan wannan na iya ƙura halitta.
Gaske.
Kuma ka duba kun fai kunin Allah.
La ilaha
Zai iya komai ce daga kan wannan na tsaya. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Sai mu ta cewa Allah ganar da mu annabi ba.
Gaskiya ne.
Magana annabi ba an cuci baka cuci rayuwarka ba, dan ba za a ce an cuce ka ba, ka cuci rayuwarka kai.
Gaskiya ne.
To yanzu ba duk Kano, duk Najeriya ba jahili. Sai dai ka bi san ra'ayi, ka bi kawai aƙida kawai, ka bata mutane rai akan annabi. Amma duk wanda ka ce ma annabi ai an gama.
An gama wallahi.
To ka ji fa Allah ya tattara su a nan fa mala'iku ne. Yace wannan annabin ni Allah na rufe kaina yanzu ba kwa gani na sai dai in saka muku magana ta. Kuma na rantse da zati na ba za ku ganni ba. Kuma a haka ne yadda ku bi ni. Kuma ku bauta min. Kuma ku ji tsoro na. Kuma ku shakka ta.
Gaske.
Wannan fa mala'iku aka tara Allah yake musu gargaɗi. Yace wannan annabin ne masa abu guda bakwai. Ku kiyaye.
Na'am.
Ku ji nauyinsa.
Ɗaya, biyu, uku,
Ku girmama shi. Ku ji kunyarsa. In ba shi ba ibada ta ta sallah, ba ibada ta ta azumi, ba ibada ta ta zakka, ba ibada ta ta haji.
huɗu, biyar, shida, bakwai.
Allah ya gaya musu wannan.
Na'am.
Yace sannan na ɗau kaina na haɗa ni da shi. A musulunci shika-shikan musulunci shi na sa a ciki.
La ilaha illallah.
A na imani na sa shi a ciki.
Manzon Allah.
Shi ne musuluncin, shi ne imani.
Manzon Allah.
In yi sulle muku wannan to komai ya lalace muku.
Annabi Muhammadu.
Mala'iku ba kamar kashe ba ke musu.
La ilaha illallah.
An ce ka ji nauyinsa, ka girmama shi.
La ilaha illallah.
Allah ya ce haka nake masa, kuma haka za ku yi masa.
La ilaha illallah.
Dan Allah. Ko kai dai baka da karatu malam. Eh, ka ji Allah yana faɗar gwalagwalai akan annabi. Ai ka tsaya ka ce to ya kamata fa in tsaya in nutsu.
Sallallahu.
Wannan annabin in ma na ɗaukar sa kawai ka san akwai wanda suke wata magana.
Na'am.
Shi ma'aiki ne ya zo ya yi fati ya tafiyarsa. Wannan jahilci. To ba ya fatin ba kake sa shi a sallah.
Dole.
Kuma na taɓa faɗa sai na zo kan wajen.
Na'am.
Na ce duk ƙur'ani ba inda Allah ce kai azumi 30 ko ba ɗaya. Wa ya tsara? Manzan Allah ne.
Sallallahu.
Shi ya faɗi azumin ya ma adadi. Allah ya ce kai ma adadi yanke man an ɗaya kace ai mun Allah na haƙura. Wallahi shi yankewa Allah na ce duk ƙur'ani in akwai ina fatawa. Inda Allah ya ce ai mun azumi, ce ai mun azumi 30 ko ba ɗaya. Da aka zo Jibril sai ya ce Jibril ce ne ina gaida shi. Yi ma iyaka azumin in ma ɗaya ce ai mun ya isa ai.
Na'am.
Wannan annabin in yi magana ni na yi in na yi shi yayi.
Gaskiya ne.
To da Allah kai ko me zan ce ne?
Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Eh, ko kwakwalwarka ba ta ɗauka in kana jin annabi ai za ta ɗan buɗa kaɗan kaɗan zira mata wani abu.
Gaskiya ne. Na'am Shehu.
Kuma Ƙur'ani ɗaya ne na ce ka je ka duba in babu ina fatawa.
Gaskiya ne.
In an samo ka ce ni maƙaryaci ne an samu inda Allah ya ce ya azumi 30 ko ba ɗaya Ƙur'ani. Kuma na ce sallah duk girman nan nata kaf zan zo kanta ba inda Allah ya ce kai masa sallah raka'a ɗaya ko asuba biyu ko azhar huɗu ko la'asar huɗu magariba uku insha huɗu zan zo kanta ba zan magana ta ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Duk Qur'ani kaf ba inda Allah ya ce tsaya a wata sura ko wani jizi'i ko wani thumuni ko wata aya babu ita sai jona jona kuma na jona sai na zo kan sallas.
Allah ya taimake ka.
Inda Allah ya ce tsaya in ka tsaya iniya in ka niyya kalli alƙibla yi kabbarar farko ɗora fatiya yi sura yi ruku'i yi tasbihi ɗago tafi sujjada dawo koma dawo ita ya kai sallama duk ƙur'ani ba wannan inda akwai ina fatawa a duniya.
Allah ƙara maka annabi Muhammad.
Dan ka san wannan annabi Muhammad da shi za a yi tafiya.
Dole.
Na rantse da Allah sai dai kai jone jone ka haɗa raka ɗaya a ɗauko can a ce tsayuwa kaza ko komo lillahi qanitina sai ya ce to ka samu tsayuwa irin wannan ba za a tattara.
Qanitina. La ilaha illallah.
Amma annabi ne sallah tun kan Qur'ani sauka inuna duniya ga yanda ake sallas.
La ilaha illallah.
To me wannan abun kai sai an ce ma mai girma ne a gun Allah. Shi fa darakta ne a gun Allah. Shi ke tsara Allah abun. In Allah ya ce kaza sai annabi to ga yanda za a yi za mu zo kan sallah za ka ji.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi duk motsin sallah manzon Allah ne zai faɗe ta.
Allah ya ci kan yaya.
Shi zai faɗe ta. Tun daga kan ɗaukar buta ka je kai tsarki ka zo kai alwala kanta bata cika ba sai da annabi da Allah ya taya sa ce farillan guda huɗu ne annabi ce to ga namu uku a sa masu koma bakwai.
Bakwai. Gaskiya ne.
Haka Qur'ani ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn.
Na'am. Yana.
Duk girman aran ma kace ka annabi ne ce babu suna ina suna jikin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ba dole ka tafi da shi ba.
Dole.
Kuma ya faɗi guda takwas ma ya ce duk ba sa Qur'ani ni nace ku yi. To malam ba dole mu riƙe wannan annabin ba.
Sallallahu dole.
To Allah ya tattara mala'iku kaf.
A wannan sama ta bakwai yana nuna musu girman annabi da martabar annabi da darajar annabi da isar annabi da buwayar annabi.
Na'am. Sallallahu.
Allah da kansa ya ce na rantse da zati na inda ba za a yi sakan ba a duniya sai an faɗa Allah, ba za a yi sakan ba a duniya wannan annabin sai na sa an faɗe shi.
Sallallahu. La ilaha illallah.
Shi sa Allah sai ya sa shi a kiran sallah, ya sa shi a iqama. Ka gane, in dai kai musulmi ne zaka yi sai ka faɗe shi.
Dole.
Kuma sai Allah ya sa, wato Allah gwani ne, da ya tayi sai ya sa lokacin ya juya.
Gaskiya ne. La ilaha.
Yanzu mu nan ba magariba ta yi ba, wasu yanzu safiya ta yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Nan mu mun gama abubuwa can sun fara.
Gaskiya ne.
Wasu kuma yanzu rana ce tsakiyar rana.
Na'am.
Ka gane? Wasu kuma yanzu yamma ta fara yi. Mu kuma yanzu gashi magariba ta kusan kawowa. To kullum haka Allah ya tsara abin, kuma ice ba wai gun mutane kawai ba, a gun aljanu an san annabi.
Na'am.
Annaba sun san annabi.
Mm.
Ka gane?
Na'am.
Manzanni sun san annabi, mala'iku ranka ta ka san dai an ce la ya'lamu junuda rabbika illa hu.
Illahu. Mm.
To duk wani mala'ika da ba mu san shi ba, Allah ya ce ba wanda ya san adadin rundunar Ubangijinka sai shi ya sani.
Na'am.
Ba haka Allah ya ce ba?
Na'am.
To duk waɗanda ba a san ɗin ba kullum sai sun yi salatin annabi.
La ilaha illallah.
Sallallahu.
Ana sakan ɗaya ba faɗa annabi.
Ya.
Babu wallahi. Gaskiya ne.
Kaga inna Allaha wa mala'ikatahu ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu.
Yusalluna ala nabi. Taslima.
Na Muhammadu.
Ya ishe mu aya, Allah baya aiki, salati mai aiki ne, ko ba aiki ba ne?
Mm. Gaskiya ne. Aiki ne.
Aiki ne.
Amma sai Allah ya ce zan yi, mala'iku za su yi, ina masu imani. Shi sa ka ji na ce sai da Allah ya tantance ma, ba kowa ya ce ba.
Na'am. Na'am.
Gaskiya ne.
Dan na ji wani ya ba da wata fatawa a rediyo na nake mamaki. Wayan kai salatin annabi ɗaya ka biya haƙƙin annabi, ƙarya kake.
La ilaha illallah.
Wane mutum?
Wane mutum?
Ni da irin wannan nake cewa mutum ƙarya yake. Ba zan kama suna amma dai ƙarya ne.
Kowai. Kowai.
Ya annabi ce in kai mun salati ɗaya Allah ya ma 10, kai mun 10 Allah ya ma 20, ai 100, kai mun 100 Allah ya ma 1000, kai man 1000 ka tafi aljanna, ka daƙile na ɗaya.
Gaskiya ne. Na'am. La ilaha La ilaha illallah.
Me zan wa Allah guda 1000 take a ban aljanna ko akwai?
Babu.
Na. Babu wallahi.
Sai manzon Allah.
Malam mutane malam ga karatu sai ku yi ta ɓoye mana su mu rasa ma kamar ba.
Ba ƙara lafiya.
Ya ƙara maka annabi.
To ka yi karatun nan kan ai ka yi shi kuma ka rufe shi kuma akan annabi.
Jagora na wasu Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai dan zaka ban kuɗi sai na taɓa annabi.
Mm.
Wannan wani irin bala'i ne, wace irin musifa ce, ai musifa ne.
Mm. Ba ƙarama ba.
Ƙarama ba.
To Allah ya tattara mala'iku gaba ɗaya, Allah ya tattara annabawan nan 100,000 da 20,000 da 4,000 da manzannin Allah 312, Allah ya tara su.
Mm.
An gane?
Na'am.
Sai ya ce da Jibrilu, kai ne jagora.
Mm.
Wannan annabin kaga na haɗa shi da kaina, na kara sunana da nasa, na ɗau sunana ma wannan nake so nake takama na bashi. Waye Ar-Ra'ufu ne?
Allah.
Allah.
To sunan annabi ne.
Sallallahu
Sallallahu alaihi
Waye Ar-Rahimu ne?
alaihi wasallam. Allah.
To sunan annabi ne. Bil mu'minina ra'ufun,
Sallallahu alaihi Rahim.
Rahimun.
haka Qur'ani ya faɗa.
Manzan Allah.
Ɗauka Allah ya faɗi bashi.
La ilaha illallah.
Rahimu da ya take shiga aljanna.
Na'am.
Na rantsi da Allah da ita zaka shiga aljanna. Khassa suna ne da Allah ya keɓance.
Mm.
Ya ce to wannan sunan da shi zan wa kowa rahama.
Na'am.
Sai bai annabi shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Shi sa annabi in yi tumbatsa sai ya raba aljanna kamar kosai da yara.
La ilaha illallah.
Wallahi sai ce an baka, an baka, an baka, an baka. Da hankali sai ce ko ya haƙuri haka.
Ƙara lafiya.
Mai ta Madina.
Mm, Allah.
To wanda yake da ɗauka kayan Allah ya rabas.
Na'am.
Ya baya a zahiri, ya baya a mafarki. In ka gan shi a mafarki ciya baka to gode wa Allah.
La ilaha.
Mm.
Ka rabanta shi kenan. Kar zuciyarka da sakan da ɗar sama ba haka ba ne.
Gaskiya ne shi.
To dan Allah yaya za mu ce da Allah ba sai godiya ba.
Sai godiya.
Aka ce muna al'ummarsa, na taɓa gaya muku na rantse da Allah a cikin munajati Musa na gani. Ka je kasuwa ka siyo.
Mm.
Annabi Musa ya ga Allah ya zuzzuba falala da albarka da ni'ima da aminci da rahama akan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Ya ga girman annabi sai Allah ya ce Musa wannan da ka gane ma haka na rantse da zati na ba dan shi ba da ban halicce ka ba. Kai Musa ba dan wannan ba ni Allah da har yanzu a rufe nake da ban fito ba.
La ilaha illallah.
Mm.
Sai da na fito da shi sannan na fito da kaina.
Oh.
Mm.
Wannan Allah ya masa wannan Allah wannan kyautar. Musa ba da ya ji Allah ina ta faɗar annabi sai ya ce Allah ai mun afuwa. Ni wannan annabta ƙwace.
Mm. Gaskiya ne.
Na gode.
Na'am.
Zance duk da ake duka daina da ni.
La ilaha illallah.
Kawai banni in zauna gaban annabin nan in zama hadiminsa. Ya ishe ni.
Sallallahu sallallahu alaihi.
To kai an ce kai kana al'umma annabi kuma ka zo kana magana haba malam.
Mun gode manzon Allah.
Ai ba daɗi.
Mm.
Wasu maganganu ne ba su da daɗin ji malam.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi.
Mm.
To Allah ya annabi yayi kwaɗan ya zama hadimi.
La ilaha illallah.
To ya kai farar hula kuma wa kallama Allah Musa, haka Qur'ani ya ce fa.
La ilaha illallah. Takalima.
Allah ya ce na yi zance da Musa zance, amma ya ce shi a bar fa annabta.
Gaskiya ne.
Ka ji maganar nan fa.
Mm.
A dalilin Musa sai mutanen Kano su yi ga aljanna kaf ɗinta, amma ya ce shi a bari, baya buƙatar ma a lahira a ce shi annabi ne, kawai abin shi zauna gaban annabi, saboda ganin girman da Allah ya bai manzan Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. La ilaha illallah. Mm.
To da Allah ba dole mu tsaya al'umma annabi, duk inda muka san zami mai taro mu faɗa annabi mu zo mu faɗa ba.
Mm. Gaskiya ne.
In baka faɗa ba Allah in yi damƙe ka kuɓuta.
Ina gaskiya ne.
Mutum ya zama munafiki, duk wanda baya son faɗar darajar manzo Allah munafiki ne.
Gaskiya ne.
To me amfanin wannan rayuwa kuma ma ai kaga ba ta ma da amfani, ko ba haka ba?
Wallahi babu. Ba ta da Gaskiya ne.
To Allah ya tara wa'inda ranka ta kaf, ya ce na sa kai na hijabi 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000 na tsakiya, 70,000 na ɗaya tsakiyar, 70,000 so takwas Allah ya rufe kansa rif.
Mm. Mm. Gaske. Gaske. Mm. La ilaha La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yace kaf abin da na kirkira ba mai gani na al'arshin Allah da ake magana ba ta taɓa ganin Allahu ba.
Allah.
Ba faɗata
Na'am.
Mm.
duk wannan da ake cewa arhaman alal arshi istawa, Allah ya daidaita akan al'arshi irin daidaitun da idace da yanda ya so da kansa.
Istawa. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Wa kafiyatu majhulun,
Mm.
Na'am shi.
Gaskiya ne.
kaifiya yanda ya kowa a duniya ga ma jahili ne.
Allah ƙara lafiya.
Imamu na mal ne ya faɗa haka, ai ba na faɗa ba, ko ba haka ba, manyan ne suka faɗa.
Gaskiya ne.
Na'am shi.
Mm.
Yace wa kaifiyatu majhulun, duk wanda ya ce ya gano yanda Allah ya al'arshi ƙarya yake.
Gaskiya ne.
To shi Allah bai da ƙafa, bai da gwiwa, bare ya tsaya a kai, bai da mazaune bare ya zauna, bai da dama bare ya kwanta da dama, ba hagu bare ya kwanta da hagu, ba ciki bare ya rura ciki, ba baya bare ya rigingine, ba ka bare ya tsaya da ka.
Mm. La ilaha illallah. Allah. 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 Allah.
To aya za ka ɗauke shi?
La ilaha illallah.
In kai ma bugire sai a ce to kai wa Allah bugire ka yarda.
Gaskiya.
Kawai in ya siffata kansa faɗi shige, ka ƙyale kansa a haka.
Kawai kenan. Mm.
An gane?
Na'am.
To kaji ice istiwa'i ma'lumun, haka Imamu na Malik ya faɗa.
Mm.
Ice daidaito an san shi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Haka ice dama.
Mm.
Ko an ce daidaito ai an san daidaito.
Na'am shi.
Na'am.
Ko ba haka ba? Sai aka ce wanda idace da yanda iso shi Allah.
Na'am shi.
Mm.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Na'am.
To kaga ba wani abun rigima ba ne. Ice wasu ala anhu bid'atu. Tambaya sai an gaya ma yanda aka yi bid'a ne.
Mm.
Bid'a a nan ita ce ta dalala,
Na'am shi.
Na'am.
ta bata. Dalalan kuma me ƙarshe?
Allah ya bin gaskiya bin nar.
Finnari, finnari. Ya kaji nan faɗa.
Allah ya lafiya.
Kisa duk wannan da suke Allah bugire su ce yana kaza. Ai akwai yaron da muka taɓa wani karatu.
Mm.
Yake cewa da ni ai Allah ya daidaita al'arshi, sai na ce a'a, ka faɗa ka shige.
Mm.
Yanzu Allah ba al'arshi ba, ina nan a Qur'ani.
Na'am. To,
Ya ce wa huwa ilaihi aqrabu min hablil warid.
Na'am shi.
mm.
Haka Qur'ani ya faɗa.
Gaskiya ne.
Jijiyar wuyar kanan tana ɗauke da gaba 365.
Mm.
Allah ce ina tsakiyarta.
La ilaha
Wa huwa aqrabu ilaihi, ni na fi kusanci da shi mutum min hablil warid, daga wannan irkur hayatanan ɗinsa.
Mm. Na'am. Na'am.
Ko Qur'ani ne ya gaya maka.
Allah.
Wata aya Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha huwal bainal mar'i wa qalbi.
Wa qalbi.
Haka Qur'ani ce Allah yana nan ɗinka yanzu. Ni yana nan, kai ma, kai ma, kai ma, kai.
La ilaha illallah.
To shi ya faɗa.
Gaskiya ne.
In ka ce yana can sai mu ce maka to mu tambaye ka mana.
Na'am.
Mun ji al'arshi, sadda ita al'arshin Allah bai halicce ta ba a ina yake?
Wallahi kuwa. Allah ƙara lafiya.
To tauhidi ne kawai ka shige.
Gaskiya ne.
Al'arshin sa'a Allah ce?
Na.
Na'am.
Daga baya kirkiro ta fa, kan ma ya kirkira sai ya kirkiri manzon Allah.
Na'am.
Daga baya aka halicce ta, dan Allah ya saita mu sai ce arhaman alal arshi istawa.
Mm.
Dan kawai in za ka kai haka sai ka rinka hago ga abun kamar da yadda annabi ya gaya mana anta Abdullah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu.
Ya
Shikenan da ka zo kai Allah haka Allahu akbar sai ka gashi.
Na'am.
Da Allah ba za ka ji daɗi ba.
Za ka ji.
Me yakon su Yahuda da Nasara me suke cewa? Sai suke cewa an zo ana dungure dungure ba komai a gaba.
Gaskiya ne.
Na'am shi.
To ta ɗauro su wannan ma'arifa ba a cilla wa mutanensu ba.
Mm.
Mu ko annabi ce ku tsaya.
Mm.
In za ka bauta Allah ka kasance tamkar kana ganin sa gashi.
Saka.
In kai ka zamo baka ga ka kudurce a ranka shi yana kallon ka.
La ilaha illallah.
Kana kallon sa ka Allahu akbar gashi.
Allah ya taya ka babban jagora.
Ba za mu ji daɗi ba?
Gaskiya ne.
In ba a sanar da kai wannan hanya ba ya za ka yi?
Na'am.
To isa kullum in Allah ya ce ma kaza a nan ayar faɗi shige ka yarda da ita.
Na'am.
In waccan ma ya faɗa faɗi shige ka yarda da ita.
Gaskiya ne.
A wata a ce in ku biyar ne, Allah ce ni na shida ne.
Na'am.
In ku shida ne, ni ne na bakwai.
Mm.
In ku na bakwai ne na takwas, har zuwa ko nawa za ka ƙirga Allah ne na kai.
La ilaha La ilaha.
Ba a cewa ku biyar Allah na shida ga wani na bakwai, ba a yi.
Na'am.
A ce to in aka zare shi yaya?
Wane mutum?
La ilaha illallah.
Allah ya
To kaji dalili. To yasa ƴan uwa wajibi da shi musulmi ya tsaya in annabi to annabi ne kawai isan Allah.
Gaske.
Na'am.
Ya san Allah, isan sirrin Allah, isan girman Allah, isan yadda Allah, isan buwaya Allah, isan isa Allah, ya san abin da Allah yake so.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammad.
Na'am.
In ba shi ya to me zaka yi?
Babu wallahi.
Ba ka da wani ilimi. Annabi ne ya zo ya tadda kowa kafiri sai ya ce ma ga musulunci.
La ilaha illallah. Manzon Allah.
Ba imani ce ga imani yanda ake yin sa.
Manzon Allah.
Kowa jahili ce ga karatu.
Manzon Allah.
Duk wannan malaman na duniya da suke maganganu ba bai zama malami sai da annabi.
Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
In Qur'ani tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahu azim akan harshen manzon Allah aka ji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
In kuma ka ce sunna shine, to me rage?
wasallam. Babu.
Qur'anin daga jikinsa ya fito, sunna kuma shine kansa.
Mm.
Manzon Allah.
To me kake nema ka ce? In ma mutane suna da kunya sun taɓa hula annabi da suka, na rantse da Allah ba za su iya ba.
An gama. Ya. Gaske.
Duk malintakka annabi ne malamin da ba shi da malami sai Allah.
Sai Allah.
Sai Muhammadu.
Kai ko kana da malami. Shi ko mun gani a rubuce an haife shi da abu uku: Allah da ilimi da hankali da wayo.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon
Kai
Manzon Allah.
Allah.
ko koya ma ake cin abinci ma babu ta lallasa maka.
La
Eh, kai shaki ka. Shi ko wallahi mata takwas sun shayar da annabi ba taɓa koya ma wani abu ba.
Gaskiya ne.
Na'am.
Duk abin nan da ka ji ane ba a koya masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai shi ya iya. Shi fa da iyawa ya zo.
Manzon Allah. Manzon Allah.
Wanda ya zo da ilimi, ya zo da hankali, ya zo da wayo, to me za ka nuna masa?
Na'am.
Babu wallahi.
An gama ai.
An gama.
Allah ya samu dace.
Ai, maimaita mai.
To wannan Isra'i da Mi'raji da ake so a yi, an gane?
Na'am. Na'am.
Allah ya tara su gaba ɗaya mala'iku, ya ce to wannan na fi so, na fi yarda da shi, kuma ɗan fada ta, kujera ɗaya na ƙirƙira kuma tasa ce.
Mm. Mm. Manzon Allah. Manzon Allah.
Ban haɗa shi da wani annabi ko mala'ika ba, shi kaɗai ne zai iya hawanta, kuma shi kaɗai ne ike iya riƙe ni.
Manzon Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ka san riƙe wasu?
Na'am.
La ilaha illallah.
To fa.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ya ce shi kaɗai ne zai iya riƙe ni, kuma za ku gani.
Allah ja ka bincike. La ilaha illallah. Na'am.
Zai zo gona, duk abin da na hau kansa sai na fatattaka shi,
La ilaha La ilaha
Na'am.
amma shi na je zai riƙe ni in riƙe shi.
La ilaha illallah.
To kai annabi Allah ga mata mala, ai kaga magana ta ƙare ai.
Ƙara lafiya. Gaskiya.
Sai mun zo gun bayan faɗa yanzu.
Allah ƙara lafiya.
Eh, to dan Allah dan annabi, wannan annabi Allah ne ya tara annabawa da mala'iku ike gaya musu kadarin annabi dan wai su kiyaye wannan fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce ban taɓa kiran wani ba, inda duk kuke ina tare da ku, amma shi wata keɓantarsa ne daban. An gane?
Na'am.
Allah ya ce na yarda da annabin nan nawa, na so shi.
Hmm.
Ice abu uku zan ma ba wani bawa na da zan wannan abu.
Na'am.
Yace na farko zan ma salati.
Tsaya.
Yi min sallah zan sauko ɗakinsa in masalla.
La ilaha illallah.
To kai malam, wanda Allah ya kalla ya ce duk ran da zaka dawo gona sai na sauko duniya na zo ɗakin nema sallah.
Hmm.
Ice abu na uku, in ne fushi sama da ƙasa ba a sauke ni, amma shi zai iya sauke ni akan
Manzon Allah.
Manzon Allah.
yanzu malam. Eh, wannan annabi in ka sake isillima ai kullum abin da muke cewa da mutane, shi annabi rabon mu ne, mu gode wa Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Hmm. Na'am.
Wannan al'umma ta annabi ta fi kowace tsada fa.
Gaske.
Mun gode, mun gode.
Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar.
Na'am. Wata na wala anil munkar. Hmm.
Wallahi al-azim, a Taura
Hmm.
Na'am.
ko Injila ko Zabura ko Sofi Ibrahim, ban san su duka ba, na san wasu falle-falle daga ciki.
Hmm. Hmm. Na'am.
Ta ka bincike.
Allah ya saka da alheri.
Ka gane?
Na'am.
Duk waɗannan annabawan a littattafan su rankata kaf, sahabbansu ba su isa su wallafi kamar ƙawa'idi ba.
Na'am.
Haramun ne.
Na'am.
Mutanensu, mutanen Annabi Musa bayan Musa ba su yi talifi kamar ƙawa'idi ga su ba. Dan sun karanci a Taura wai su fidda wani ɗan shashi, ka gane?
Na'am. Na'am.
Mu kuma je kasuwa yanzu. Duk littafin da ka gani a kasuwa bar da Qur'ani ba daga Allah ya sauka ba, a nan aka wallafe shi.
Gaskiya ne.
Yasa muke cewa waɗanda suka wallafi littafan nan in suna magana bid'a, to ga bid'a na kasuwa.
Allah
Gaskiya ne Shehu. Ƙara lafiya.
To duk littafin da kaje ka siyo mun zan ce ma wannan zamanin annabi babu shi, bayan annabi aka wallafe shi. Wa ya ce ka wallafa?
Ƙara lafiya.
Gaskiya ne.
To kaga ya zaka yi da shi wannan annabi?
Na ji kai yaya.
Allah gaskiya ne.
Duk abin da zaka motsa mu hujja zan ba, kuma baka isa ka zo ka ce da mu ai a zamanin annabi akwai kamar qawaidi, sai mu ce wani sabi ne wallafe shi, kuma a wani littafi ya faɗa?
Ƙara lafiya. Na'am.
Gaskiya ne.
Babu, Qur'ani ne kawai.
Na'am.
Ka gani? Amma bayan annabi an yi talifai duma-duma ga su nan, duk malamin yana kumburi talifi ya karanta.
Na'am. La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Kuma shi ma mu'allaki ne.
Allah ƙara lafiya.
To da Allah, da aka dan Allah dan annabi, me yasa za mu gode wa Allah?
Jikan yaya.
Ba dole ba saboda annabi za mu gode wa Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kyautar da aka yi mana muwallafin littafi dan annabi ne.
Mm.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shehu Baji babban malami ne.
Mm.
Na'am Shehu.
Ya ce abin da ya sa mutane ba su gama fahimta annabi ba.
Radiyallahu ta'ala. Mm. Mm.
Tunda Allah ce mala'iku ma ba za ku iya sanin haƙiƙarsa a gona ba.
Mm.
Annaba ba za ku iya sanin haƙiƙar wannan annabin na a gona ba. To ai da za a gano wannan Allah ce ibada ta in ba shi ba te ba. Malam ka bawan Allah ne fa shi annabi.
Na'am Shehu.
Amma Allah ya ce tafiyar da shi zan yi.
Gaske.
Kuma duk yanda kai da imani sai ka saka shi.
Dole.
Dole.
Duk da kai da ƙago wani karatu, ai na faɗa na ce a gayin ibadar da za a duniya kaf ba annabi ga musulmi ni ban ganta ba.
Babu.
In kuma da ita fito aka gaya min, ni kuma in ɗauko Ƙur'ani in gaya ma nan gun Allah ya ce sai ka saka shi, can ma sai da shi, nan
Babu wallahi. Na'am.
La ilaha illallah.
ma sai da shi, na in ba shi ba te ba.
La ilaha illallah.
Manzon Allah.
La ƙara lafiya.
Kullum baka faɗi manzon Allah ba a duniya ba ka zama kafiri.
Gaskiya ne.
Na rantse ma da Allah to ba za ka yi sallah ba.
Allah ya taya ka
Gaskiya ne.
Ka gane?
babban jagora.
Ba za ka yi sallah ba.
Na'am.
Don yana ciki, yana kiran sallah, yana iƙama, yana tahiya.
Na'am. Na'am.
In ka cire shi ba te ba, to sai ka saka shi.
Manzon Allah. Sallallahu.
To ya za a yi da shi?
Na Muhammadu.
Kaga tilar dole in ma baka san shi ba ana gaya ma maganganu mara kyau, to buɗe memorin ƙwaƙwalwarka cuccusa annabi.
Sallallahu
Sallallahu alaihi
Wanda duk gaya maka ci ha gashi ana ta faɗarsa kawai ku ƙyale mu ma mu je mu faɗa.
alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Kar mu je yanda ake faɗa kuma ran alkiyama ta ɓaci.
Mm. Sallallahu.
Yana hallu ba alayya ku to gani nan ni ne annabi Muhammadu.
Eh. Sallallahu alaihi
Aina ummati ku to nan. Sai ka to a ce fasuhukan fasuhukan ƙarya kake yi ka canja ba ka son sa.
Subhanallah.
To wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Duk inda kai da tsarkin sallah, azumi, zakka, haji, na sha gaya muku, ka ba da gida kai masallaci, wallahi a ranar kora ka za a yi.
wasallam.
To baka je da annabi ba.
Mun gode.
Da ka je da annabi da ka je da masallaci dubu ka bai Allah wani ka je da ƙauna annabi ɗaya ta fiye masa.
Sallallahu Na'am.
Na rantse ma da Allah kenan. Ka je kana kin annabi to me za ka yi Allah?
Babu wallahi.
Babu.
Me za ka yi wa Allah?
Babu.
To mun gani ai wanda ma suke gungu suka ce ya Rasulallah da yake ba su da kunya.
Mm.
Ya Rasulallah ai mu Allah ma muke so gaba ɗaya. Sai Allah ya ce to ka ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah. Dole.
Allah ya kore su ban san wannan aya ta kora ba ce.
Na'am.
Ka ce in ni suke so ga kanan su
La ilaha illallah.
Manzon Allah.
zo su bi ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani in kun bi shi Allah ya ce yuhibbukumullah
Dole.
Ha.
sai in so ku.
Ai.
Wa yaghfir lakum dhunubakum kuma an gafarta muku zunubanku.
La ilaha illallah.
Amma in ba ku bi wannan ba Allah zai so ka?
Ina.
Zai ma gafaras?
Ina.
Kaga kenan shi shine sirrin tafiyar.
La taya ka babban jagora.
Da ka je ka ce da Allah kaza sai Allah ce gashi nan.
Allah ƙara lafiya.
Na'am.
Kai ka to kana san Allah wanda so za ka yi wa Allah baka da annabi.
Dole.
Shi Allah annabi yake so. In kana so ku gana so annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan.
To Allah yake gaya wa wa'annan halitta.
Na'am Shehu.
Mm.
Yace zan ɗauko shi zai ratso ta cikin ku.
Mm. Mm.
Ya fi ku. Annaba sarki ya tabbatar ga Allah ya ce wannan annabin ya fi ku. Suka ce dama ka gaya mana mun yadda ko mun miƙa ma wuya.
Sallallahu alaihi. Mun gode.
An gane sami ina wa bana Allah mun ji ko mun bi.
Na'am. Mm. Na'am.
Manzanni sarki ya taɓa wannan annabin ya fi ku daraja.
Na'am.
Ya fi ku albarka gona dan duk gaba ɗaya ba dan shi ba ku ban halice ku ba. Sai da ku yi mun furci kuka ce kun shaida kun tabbata kuka ce eh na ce da to ku shaida kuka ce kun yi.
Mm. La ilaha illallah.
Allah ya ce wa ana ma'akum mina shahidin. To ni ma na zama dan shaida annabi.
La ilaha illallah.
Kaji annabi fa dan shaida ne.
Annabi Muhammad
Ai Allah kansa dan shaidan manzon Allah ne.
La ilaha illallah.
In kuka ce a sai Allah ce a me alƙawarin da kuwa Qur'ani kuma in ce wa ana ma'akum ni ina tare da ku mina shahidin daga cikin shaidin.
sallallahu alaihi. Mm. La ilaha.
Allah ka taɓa jin shaida wani? To amma ce ni dan shaida annabi ne.
Ina.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi
Ka san mu karatun buɗe shi miki.
sallallahu.
La taya ka bincike.
Ba in ka dunkule zai wuce a'a fito da filin abun. Yanzu kai ne ka ce wa ne mun shaida.
Na'am. Ya Rasulullahi.
In ka zo aka ce wa shaida ka zai to dan maka.
Allah ƙara lafiya.
Allah ya lafiya.
Ba haka ba ne? To ba za ka ba da shaida ba?
Dole.
To Allah ne ya ce da annaba haka suka ce tsarki ya ce to ba dan shi ba da ban kirkire ku ba.
Na'am. Ya Rasulullahi.
Ku kula da shi, ku girmama shi wa waqiruhu wa azimu.
Wa azimu.
Manzon Allah.
Mm.
Wa waqiru ku ji nauyinsa, wa azim wannan annabin ku girmama mun shi.
Gaskiya ne.
Manzon Allah.
Qur'ani ya gaya ma wannan kalmar. Allah ya ce kai kaza. To kai in ka ɗau wannan za ka yi wace irin girma za ka yi annabi kana jin kai a ƙwaƙwalwarka ya za ta yi.
La ilaha illallah.
Allah ma wannan kashe din.
Allah to ai abin da ne sai ga kamar Qur'ani ko ba a yarda da shi ba ne. To an yarda da shi, ya Allah zai ta kashe ya ta jawo ku, yana fusgo ku saboda Allah, kuma kana kwacewa abin da Allah yake so ka ce kai baka so.
Wallahi ba. Mm. Mm.
Duk abin da zaka sai, abin da Allah za a yi masa ya sa annabi a gaba.
Dole.
Allah ya gaya mala'iku gaba ɗaya, ku kula da shi, ku girmama shi, ku yi man ladabi kuma biyayya.
Mm. Na'am. Na'am.
Ni bawana ne, ni na ƙirƙire shi, amma in neman ladabi, in neman biyayya.
La ilaha illallah.
In na ce ba zan yi ba, in yi ce ai sai in ce zan yi.
Dole.
Shi kadai ne wallahi azim yake saukar da Allah daga fushin Allah ya fushi.
La ilaha.
Me yasa aka ce ran alkiyama Allah zai hau sunansa almuntaqimu, mai ramuwar gayya?
Na'am. La ilaha.
Duk annabawan nan kaf a je gun wani, ya ce a'a, ku tafi gun wani, sai mun zo gun zaka ji.
Na'am.
Sallallahu alaihi
Amma ƙarshe sai a tafi gun wani, me yake cewa? Ana laha, ana laha.
Annabi Muhammad sallallahu
Yace wannan rana ai ta ce da kuma itinkari Allah, kuma Allah ya sauka da kan wani annabi, ina tinkara gun sai ya sauka da kan almuttaqim ya koma ana gafur rahim.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
To dan Allah dan annabi, kuma kowane malami ta zai bayani,
Mun gode Allah. Mun gode Allah.
Na'am.
amma da an zo gun sai a dan daƙile wasu abubuwa. To me ne daƙile?
Na'am.
Kai da ka samu rabo ma, wallahi rabo ka samu, kai ba rabo ka samu ba na annabi ba za ka tsaya ka jajirce ba ma ka riƙe annabi, ka daɗa rungumar tafiyarsa.
Gaskiya. Wallahi. Mm.
Malam, an zaɓe ka, an girmama ka. Allah ya kalli annaba ya ce kaf, ba za ku shiga aljanna ba, haramun ce akan ku sai wannan annabin ya ba shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kun riga shi zuwa, amma sai ya riga ku shiga aljanna.
Dole.
Kaf al'umman ku kaf da suka riga al'ummarsa aiki, wallahi ba su shiga aljanna ba sai al'ummarsa sun fara shiga sannan na ku shiga.
Mun gode.
Ba dan shi aka yi mana wannan ba.
Dan shi ne wallahi.
To kai yanzu in ba kwakwalwarka kwakwalwar kifi ba ce.
Allah
Ƙara lafiya.
To kifi ne za a kama shi a koma, in aka saka da hannu masu kuma koma. To ka gani, ai kaga ya kamata mu tsaya mu al'umma annabi musu.
Mm.
Allah ya ce zan tona kaina a gunsa,
Mm.
na rufe kaina ba wannan ita ba gani na, kuma kuke bi na.
Mm.
To zan kashi inda ba a zuwa, zan kashi inda ba sama ba, ba ƙasa ba, ba duniya ba, ba lahira ba.
Zan Allah. Zan Allah. Zan Allah.
Zai je har inda nake, kuma sannan in shiga, kuma mi zance da shi, kuma in mai kyauta.
Sallallahu alaihi Mm. Ya Rasulullah.
A wannan kyautar da zan ma za ku san annabi annabi ne,
Na'am.
Gaskiya lafiya.
Gaske
manzan Allah manzan Allah ne, rasulullahi rasulullahi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
A nan za ku san ɗan fadata ne, fadar ta nan zan kai shi ya ganni in gan shi.
wasallam. Manzon Allah.
To dan Allah wannan bai ishe mu ishara ba. Allah ya ce to Jibrilu a rarraba mala'iku tun daga sama ta ɗaya har zuwa ta bakwai, a ba su ƙulwiyatun tutoci su riƙe, wata tuta a rubuta mata la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ka ji farin cikin da Allah ya cusa manzan Allah,
Na'am.
Sallallahu
farin cikin da Allah ya cusa annabi. Ce wata tutar a sa annabi Muhammad, sai a sa Fatimatu Zahra.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ya salam.
Dan wa aka yi mata?
Annabi Muhammad.
Ba zai ji daɗi ba ka hawo fada ka ga Fadima, ai an riƙe ta.
La ilaha illallah.
To na ji wani mutum ya wani karatu.
Na'am.
Kullum mu ba ma san fitina,
Na'am.
ba ma na san faɗan abin, amma dan su mutane san mu masoya annabi ba a gun ma aka ji wannan ba, saboda muna da abokan zama yare kala kala, su
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
ji ka fito ka faɗi wannan magana, kaga annabi bai da kima a gunka.
Gaskiya ne.
Ku da ku muka ji wannan karatun a nan aka sa mana wai anya ma zan iya faɗa.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Allah ba daɗi, zan faɗa ne don inda suka saki wannan karatun a duniya mu goge shi, mu delete ɗinsa.
Gaskiya ne. Na'am, ya kawo jagora.
Allah ya saka Allah ya jagora.
Wallahi dan haka zan faɗa, ba zan faɗa wanne ya faɗa ba, amma da na faɗa duk 'yan midiya sun sani.
Gaskiya ne.
Wai ana cewa da Fadimatu Zara'u ba ta haila ba ta nifasi, tunda ba ta haila ba ta nifasi ta zama ɗa namiji. Annabi yana sane ya ɗauki namiji bai namiji.
Ya zubi. Ka ya zubi.
Wannan dan Allah ba su zalunce mu ba. Su kawai san ai fitina a ƙasa ana zaune lafiya. Kullum abin da muke cewa da mutane da mana irin wannan, su tunda ba sa son ta su rufe harshen su.
Kenan.
Wallahi allazi la ilaha illa hu, abin da ya faɗa kenan. Samun aka yi na gan shi na ji.
Mm.
Inna lillahi wa
To yanzu mai fa'ida wani ka ce annabi ya haɗa namiji na namiji yassa ko a nan duniya ba ko na ga wace ba ta hailas.
Mm.
Na'am shi.
To wani abu ne ba tsarkakewa ba Allah ne ba.
Gaskiya ne.
Inna ma yuridullahu liyuzba ankum rijisa Ahlul Bait wa tahhirukum.
Lazy. Taba hira.
Ba haka Allah ya ce ba?
Mun gode shi.
Allah ya ce muna nufin mu tafiyar da duk wata kazanta a gidanku Ahlul Bait, mu tsarkake ku daga gun mu tsarkakewa.
Mm. La ilaha.
To me ba Qur'ani ba ne? Kai baka fassara wannan ayar ba, ka ɗauko wannan magana ka kwaɓa manzon Allah.
Mm. La ilaha illallah.
To irin wannan in suna ya kamata jagorori, shi za ka ji wani lokacin ina magana sai a ga kamar ina maganganu da sauransu, in ce waɗannan ƴaƴan shehunan kun zura ido ana cin fuskar gidan annabi. Me ya amfanin wannan abun naku? Kuna ƴaƴan manya kun yi haka kun yi shiru, sai da kuma ta zo na kuɗi.
Gaskiya ne.
Billahi lazi mu ba dole mu gaya mutum ba.
Ƙara lafiya.
Ya ana taɓa gidan annabi ba za ku iya fitowa ku ƙalubalanci wannan magana ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kun san ƙarya ne abin da wannan mutum ya faɗa.
Gaskiya ne.
Na rantse da Allah abin da ya faɗa kenan. Wai annabi ya haɗa namiji da namiji.
Subhanallah.
Dan me za su rinka faɗa nan? Wani mutum ya zo ya magana aka rufan masa, aka zo aka ce maka za shi wannan ba magana yayi ba, ba irin ta bace irin wannan magana, sai kawai a zira masa ido saboda Allah.
Gaskiya ne. La ilaha.
A rinka cewa an dan mutunci, kuna ji kuna kallo, kuma kun yi shiru, ku ne ƴaƴan manya, mu ƙwara mu a gefe muke.
Allah saka
Ƙara lafiya.
Wallahi kuwa ai kaga misali su sun shiga gwamnati dan ka a kwacen mulki, wallahi sai na faɗa.
jagora lafiya. Na'am.
Ja.
Tattara ma mukamin kanci rayi nan bana so.
Ƙara lafiya.
Haka ake yi ba, ka zo kai wannan magana kuma duk mai waya a nan yanzu in kamo zai gani.
Gaskiya ne shi. Sai ma kuwa.
Ka gaya manzon Allah wannan magana ya haɗa wai namiji da ƴarsa, dan an ce kawai ba ta haila ba ta nifasi ba ta yi, mun gani a rubuce a littafi,
Kai.
Mm.
ko ba haka ba ne? Kuma annabi ya ba ta stamfi, ya ce bid'atu minni,
Na'am.
Ta ƙare.
ice ruhi, ice jasadi, ice kalbi,
Mm. Mm. Mm.
Wani kenan.
hudi bata ɗaya aka baka ma ka sha.
Ah.
Allah ya yi.
Ƙara lafiya.
Annabi ce kai ne zuciyata, ya ce kai ne jikina,
Magana ta ƙare.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
ya ce kai ne raina.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Me ake buƙata kuma?
Babu.
An gama.
In aka zare mar za ka tashi?
Ina.
Ina ba magana.
Annabi ya kalli Fadima ce ke fa raina ce,
Eh.
La ilaha illallah.
ke fa zuciyata ce,
Mm.
Ya salam.
haka ice ke jikina ce,
La ilaha illallah.
Doka.
ke tsoka ce ma ta jikina.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Shan
To tsokar annabi akwai kuskure a jikinta?
Na.
Fata.
Kuma kawai mutane sai ku zo ku ringa ɗauko magana dan san ai fitina. Mu zaman lafiya muke,
Gaskiya
Wallahi.
mu zaman lafiya muka iya.
ne. Mm.
Su fitina suke so, mu ko ba ƴan fitinannu ba ne.
Allah ya
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Duk mai ƙaunar manzo Allah ba ɗan fitina ba ne.
Na.
Tunda ku ba ku san ta, ba ku san Ahlul Baiti, to ba sai kun zo ku je can ku yi a sirri. In kuna faɗan wannan fatin ana janyewa, ana haƙuri ya ta kwaɓe.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne wallahi kuwa.
To kowa ba taransa zai ba, a sai mun fito mai kiran ba in irin wannan kuke so.
Wallahi. Mm.
Wallahi irin wannan kuke so.
Gaskiya ne.
Ba samarin manzo Allah ne na duniya ma in na kira kake jin za a yi?
La ilaha illallah. Ga muna. La ilaha.
Duk wanda kuma sakaci wannan magana mu ce kaza kaza kake jin za a yi? To kullum muna cewa ku bari.
Gaskiya ne.
Na shi.
Mm.
Ai kaga wannan cin fuska ne, wallahi alazim haka ya faɗa.
Gaskiya ne.
Yanzu ya kamata musulmi ma dan musulma ka zo kai wannan magana.
La ilaha.
Duk kwa kyariyar da kuke an muku shiru, sai kuma kun tsallako kan annabi, wancan ya tsallako kai, an zo an rufan ma an ma abu, kai da kai dan an wanke ka da mai ne da ba za a tsallako kanka ba.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Shi sa ka ji na ce ina ya an shehun da aka shehunan da suka haɗu aka yi wancan aikin, to ga wani yayi wata magana
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
kuma duk kun ji, ku kawo kwalba ku kamo, ku tambaye shi me hujjarsa
Mm.
Bashi.
na ya ce da annabi ya haɗa auren namiji da namiji, wai yarsa ta zama namiji,
Hai.
Mm.
Hai.
Fadima kuma yar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don Allah wannan karatu ne? A ina kai karatun?
Na. Babu.
Shi an ce ina ka ga karatun, ai shi ma haka za a yi mace. Zo ka nuna mana go.
Gaskiya ne.
Da ka nuna mana mun haƙura.
Gaskiya. Mm.
In babu kuma to za mu yi ƙararka, ka ce da annabi gashi abin da yi.
Gaskiya ne.
Mm.
Gaskiya ne shi.
Kenan.
Haka ya kamata a yi.
Gaskiya ne.
Wallahi wani abun ba a san faɗa, dole sai an faɗa.
Dole.
Yanzu wannan ka bata ba sai Allah ya tambaye mu ba.
Ina. Gaske.
An mun ce za mu rufe wannan magana, ai ba ta rufewa ba ce.
Ina.
Ba na kama suna, in kawo kwalba za ka gani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne shi.
Wani ina kira dama ga yayan shehunan nan, wallahi tallahi su ya kamata in sun ji irin wannan ko ba ni ba, su daka tsalle su wa duniya magana.
Mm.
Ba su gwamna bakin su ba suna ji. In mukamin da ka ban ne sai in tattara mukamin, na rantsi da Allah.
Mm.
An sha jana na ce ba na so.
Ƙara lafiya.
Nace duk wanda ya ce zai ban ma Allah ya isa.
Mm.
Mm.
Ka ƙyale ni da annabi na.
Ya yi Shehu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai cutar da ni za ka yi.
Mm.
Haka sai ne abin da nake so.
Mm.
Ko ba haka ba ne?
Na.
Kawai annabi annabi, sahabbai sabban annabi, Ahlul Baiti Ahlul Baiti, manyan waliyan Allah dan mun yarda da su.
Annabi. Mm. Gaske. Gaske.
To kan ka zo suka zo suka yi aikin da baka isa kai ba.
Ina.
Dan me zaka soke su? Ina ruwanka da su? In ba ka son su yi shiru ba ce sai ka bi su ba.
Gaskiya ne shi.
Wannan kake so tafi ka bi shi.
Shi kenan.
Da Allah ba shi kenan ba.
Na.
Ka zo ka ga mutumin da ya fi ka aiki ka zage shi kawai dan ka bata masa kawai ai rigima.
Mm.
To al-islam zaman lafiya
Wane mutum? Mm.
Na.
Mm.
shine mai kauya ga Allah.
Mm.
Mm.
Ba ta shikenan ba.
Ta isa.
Gaskiya ne.
To Allah ka tsare mu.
Amin.
Amin.
To irin wannan wallahi bai da amfani ko kaɗan, ba shi da fa'ida.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ana ji a rinka taɓa gidan annabi har ta kai ana taɓa annabin.
Subhanallah.
To ka ce ya aikata wannan aikin ko bai ba? Ka ƙirƙiro ƙarya ka yi masa.
Gaskiya ne.
An mun ce da kai zo kai ka ce ka nuna littafin a duniya, faɗa mana shi.
Mm.
In ma baka nuna, gaya mana sunan littafin.
Gaskiya ne.
Ai akwai Fadimatu Zahra yar manzon Allah.
Na'am.
Ni na gaya ma ka je ka duba shi.
Mm.
Gaske.
Fadimatu Zahra binti Rasulullahi.
Sallallahu.
Ana sayar da shi a kasuwa. Ka je ka siyo ka ga Fadima kuma ka ga wannan abun da gaya ma haka ne.
Na'am.
Mm.
Jinin annabi dan an ce ba ta haila ba ta nafasi, ba ma jinin akwai wace ma na gani ba ta haila.
Sallallahu.
Na'am.
To menene ga matan nan muna kallo.
Ƙara lafiya.
Arniya ma ba sai a samu ba ta haila ba.
Na'am.
Wallahi to ai baiwa ce ta Allah. Baiwa Allah kuma ta gama kowa.
Mm.
Allah bai ce kai da kake bi na kai yanzu akwai wanda billahi alazim bai zai ƙirga kuɗi ba. Ko ba musulmi ba ne.
Na'am shi.
Mm.
Ya taba su ma kazanta ne. Sai dai kawai a aiki da
Lambar wuta.
Namba.
to
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
ko ba haka ba ne, kai musulmin ka zai kwana gaban Allah ka tayi eh sai ka ce Allah baya so na, yana son wancan abu.
Na.
To ba haka tsarin yake ba. Shi yasa kullum abin da ake so ka san tauhidi,
Mm.
Gaskiya ne.
ka gane manufofin Allah a tauhidi, sai ka zauna lafiya.
Gaske.
Dole Allah zai yi daidai da ku?
Na.
Ai ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Wancan ya fi wannan da ka fito daga gida, wanne ya fi ka zaka ci wani ya fi.
Gaskiya ne.
Na ƙara.
Ba.
To ba haka ba ne? Ai kaga haka ne.
Gaske.
To me amfanin irin wannan? Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu.
Amin.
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 To Allah subhanahu wataala ya gaya Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, wa'annan dakaru ne a fada Allah.
Eh. Uku. Na'am shi.
Allah yake gaya musu girman annabi, ya ce fa ya ɓoye kansa, amma saboda shi zai tona kansa.
Na'am. Gaske.
Zai fito ibruzi i tajalli shi Allah, amma ba mai gani daga shi sai shi,
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
daga shi sai manzo Allah.
Mm.
Haka Allah ya tsaro, ba zaɓi ba ne?
Na'am.
Zaɓi.
Annabi ne yake, Allah ne ya zaɓa kuma ya zaɓe shi.
Na'am.
To kai ina ruwanka ne?
Na'am.
Ka gani ba ruwanka. Shi sa sallan ma ba da ita a nan ba sai da annabi ya ji hand to hand suka yi da Allah.
Mm. Ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Wallahi kai masa
Na'am.
Gaske.
ce kai zambewa ka je da ita, abina a cikinta abika,
La ilaha illallah.
Mm.
La ilaha.
Zan Allah.
a faɗe ni a cikin sallah a faɗe ka,
Manzon Allah.
La ilaha illallah.
in ba a faɗe ka ba aka faɗe ni to ban karɓi sallar ba.
Shi kenan.
Manzon Allah.
La ilaha.
Ba magana ta ƙare ba,
Haka.
Ta ƙare.
kuma gata da ta zo ɗin haka take, ka isa ɗin ka kai wancan karatun ba shi.
Gaskiya ne. Na. Na.
To wallahi kullum ni abin da nake ta hangowa, Allah ya haɗa kansa da bawa, kai kuma ka rinka ganin wai sai ka fusge shi,
Gaskiya ne.
Na'am.
wai kawai ka je gun Allah, kai waye kai, waye kai?
Na'am.
Kullum kana cewa Allahumma rabba zidatu tamma wa salatul qa'ima ati Muhammadan alwasilata.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
To me wasila?
Mm.
Tsani.
Mm.
Gida ne aka yi shi bene hawa biyu ba tsani, zai hau?
Na'am. Ba zai hau ba.
In aka sa tsani fa?
Na.
Shi kenan sai a hau.
To kama haka annabi ke da Allah. In kana son tafiya gun Allah biyo ta kan annabi.
Sallallahu alaihi
In ka zara annabin zaka je?
Na'am.
Na.
Mutane kullum gashi karatu ya gaya mana ko sai ya ce da kun ji kiran sallah ku faɗi wannan kalmar. Ba ka ya ce ba?
Na'am shi.
Eh, ba a faɗar ta ko ba a faɗa?
Ana faɗa.
To ka gani magana ta ƙare, kuma za ka kowa yana faɗar ta. To faɗar da kake me amfaninta ko baka san fasarar ta ba?
Na'am.
La ilaha illallah.
An san dai wasila.
Na'am.
Tsanantuwa shine ka tsanantu da annabi ya shige ma gaba ya kai ka gun Allah.
Mm.
Sallallahu.
Kai ba za ka iya zuwa ba.
Gaskiya ne.
Zai mutum.
Ai sila ne.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Wani sha gaya muku. Ita sila wata aba ce mai zaman kanta.
Na'am.
Alfarma wata aba ce mai zaman kanta. Duniyar nan ba alfarma?
Wai alfarma.
In ba alfarma wani ma ya fito waje?
Na'am.
Na.
Duk waɗannan manyan alfarma ce take kai su wani gun fa.
Gaskiya ne shi.
Ba ka da iko ka ga wane ka je ka ga wane. Da Allah wane nake so a taimaka mu.
Allah ƙara lafiya.
Kuma ya kai ka.
Hmm.
Ko yanzu shugaban ƙasa in wanne ya kisu da shi haka i yadda da shi.
Na'am.
Ya zo ya same ka ka ce wallahi shugaban ina son sa na rasa yanda zai ce shirya.
Na'am.
Zan karɓo appointment za mu je.
Na'am.
Da an je an baya takarda rana kaza kun hau jirgi, duk wannan tsaron in ka taho kai kuma kana bayansa za a tsare ku?
Ina
Na.
Ba za a kai ka ba gashi gashi yanzu za ka iya tafiya ba su harbe ka ba.
wallahi ba za ta yi. Ina. Ina. Allah.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To shine ko wasila ba wani abu ba, kuma mu gashi ma muna yi a nan duniya sai akan annabi ne ba za a yi ba.
Wallahi.
Ka isa ka je ko annabi ba zai je gun Allah ba sai da manzon Allah.
Sallallahu.
Mala'ika ba zai je gun Allah ba sai da manzon Allah. In ya je wa Allah ba manzon Allah shafe shi Allah zai.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ko bare mu Karatu gashi a fili muna ta yi kawai sai mu rinka dukunkune mun daina ɓoye karatu.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi faɗa za mu rinka yi. In kana da tambaya ka tambaye mu, ko ba haka ba?
Na'am Shehu.
Shi sa muke faɗan littattafan da muka ga karatun kuma na bayin Allah salihai ingantattu,
Na'am Shehu.
Mm.
wanda su wa'annan su ne ma'abota sunna ta annabi, wanda suka riƙe annabi ba.
Sallallahu
Yanzu Imamu na Malik, na rantse da Allah, har ya gama rayuwarsa a Madina bai taɓa sa takalmi ba.
La ilaha illallah.
Ai ba sa aka ce kai sa ba, a'a shine ya ce girman annabin nan ya fi ƙarfin wallahi taka Madina takalmin kafata, sai dai fa haka yake riƙe su.
Illallah. La ilaha illallah.
In za a karɓa sai ya ce a'a ku bar su. In yi zo ajiye sai ya kifa kamar nan ne gun da ake sa, sai haka da su.
Na'am. La ilaha illallah.
Inda ake sa nan zai kifa ƙasa.
La ilaha illallah.
Saman yana sai ya ce ku bar su haka. Dan su ma su yi annabi ladabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga shi ya gane girman annabi.
Sallallahu alaihi
Ka gani kai kuma da kwakwalwarka bata baka ba ma sai ka rinka ganin ma to ba haka ba ne, irin wannan abun ba haka ba ne.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne. Gaskiya ne shi.
Kaga babu daɗi saboda Allah.
Gaskiya ne.
Wancan da an ɗauko wannan sai an gama da wancan matsalar sai su ɗauko wani samfur wanda babu shi sai su go da shi, da mun yi ƙoƙari an danna wancan sai su ɗauko rakito wani wanne fi wannan. Allah gaske kawai su tunkuɗo mana maganar.
Gaskiya ne. Gaskiya ne shi.
To ko ba za mu gaji ba,
Gaskiya.
Gaskiya ne.
sai da kai za mu fito mu gaya ma gaskiya.
Gaskiya ne.
Tunda kullum abin da Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Muslimun.
Kullum Allah sai yake cewa ku haɗa kanku, musulmi ku haɗa kanku, ni ne ɗaya Allahnku, Annabi Muhammadu ma'aikinku ne, alƙiblar ku ɗaya, watan Ramadan ɗin ku ɗaya, Ka'aba ku da za ku je ita ce guda ɗaya.
Na'am Shehu. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya. Ce.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am.
Zakkar ku iri ɗaya ce. In za ku yi sallah gabana kuke haɗuwa, dan me za ku rarraba? Annabi na ya zo ya mai da ku tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ɗaure, kun zo kun kwance wannan ɗaurin, kun wargaza ta, kun cilla can, kun cilla. Allah ya ce zan kama ku ne.
La ilaha illallah.
Na rantsi da Allah duk malamin da yake raba kan al'umma annabi, ka ji na ce Allah wallahi ba zai sha ban Allah dan karan alkiyama.
Na'am Shehu.
Sai ka bi Allah amsa, ko baka da amsar da zaka bashi ba da ya gaya ma ba, ya ce ku haɗu wa atasimu bi hablillah. Mai hablillah? La ilaha illallah. Ai habal ɗin nan ba ta igiya bace.
Muhammadu. Na'am.
Ah.
In kana tunanin igiya ta bisharha, to ai ka ga me amana ni manzo Allah ce dan na ji wani ce wani igiya, to ba igiya ba.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
La ilaha illallah Muhammadur rasulullah ita ce hablillahi, igiyar Allah.
Muhammadu Rasulullah. Ya ka bincike.
To Allah zai ce igiya ya ɗauko ma igiya ta daure daure,
Na.
Ya.
kai wani irin mai fasara ne? To dan Allah dan annabi yanzu ɗan uwa ba tila dole mu tsaya ba.
Saka alheri.
Dole.
To ƙarshen mu'amala Allah ya sa mala'ikun nan, an gane, ya ce kowace sama tun daga ta ɗaya a sa nan mala'iku nan mala'iku, a ba su tuta su rinka kaɗa ta, wata fara, wata koriya, wata ja, wata bulu, wata algasa, wata rawaya, wata shuɗiya, wata toka-toka,
Mm. Mm. Mm.
La ilaha
wata ruwan ƙasa-ƙasa, wata ruwan ganye-ganye. Haka Allah ya ce dai ai tun daga sama ta ɗaya har sama ta bakwai.
Ai. Sai ma rana.
Na rantse da Allah inda za ka sa ƙafarka a sama babu sai mala'ika ne a gurin.
La ilaha illallah.
Allah ya ce kuma in yi hawo ku daina tasbihi na, ku daina faɗa ta, ku balle da salatinsa, ya san dan shi na tara ku.
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah.
Ba Allah ne ba shi ba. To kai ina ruwanka wai? To ai ba bakin da nake kai ba ruwanka, kai abin da aka ce kai.
Ƙara lafiya. Gaske.
Wancan mala'iku ne fa Allah ya ɗebi annaba ya zuzzuba su, wanda duk suna ƙasa a nan duniya sun wafati, amma duk za mu zo kowace sama ta ɗaya da sunanta da mala'ikun da suke ciki da annabawan da aka zuba da tarkacen Allah da suke ciki, shine alat, shine
Mm. Mm. Mm.
Na'am.
alamina, duk wannan duk suna ciki.
Idani.
Za mu faɗe ta kowace, ba za mu yanke ba,
Na'am.
Na'am.
sai mun faɗi sunanta da abin da Allah ya ƙirƙire ta da mazauna cikinta, su mala'ikun su waye, sai a ji sunayensu.
Allah ya saka da alheri. Mm.
Ka san kamar inda muke akwai Larabawa, akwai Yahudawa,
Na'am. Na'am.
La ilaha illallah.
akwai Nasara, kai ma Bahaushe ko?
Na'am.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Akwai Yaraba, akwai Ibo. Haka tsarin mala'iku yake.
Ja ga bincike.
Akwai mala'ikan da baya jin yaren wani mala'ika.
La ilaha illallah.
Haka fa Allah ya tsara su fa.
Na'am.
Kowanne Allah ya sanar da su kadarin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya ce lokaci yayi,
Annabi annabi ne.
Gaskiya ne.
a nan za mu ɗan tsaya. In muka tsaya a nan muka zo sai mu ji wannan, mu ji ƙarshen abun,
Na'am.
Na'am Shehu.
tunda akwai si Sidratul Muntaha me aka zuba mata ita, akwai Baitul Ma'mur mustawan me aka zuba masa, duk mu ji yanayin su da tsarin su.
Na'am.
To amma na san ko gobe ba za mu zo nan ba. Wannan dai muna shimfiɗa ne da abin da yake a sama, an Allah ya gama tsare-tsare da ba su umarni, sai kuma mu zo mu ga ya Isra'in zai zama daga gidan Annabi zuwa Baitul Maqdis. Shi kansa na ɗan awa 2 nan ko 3 za mu bige ta. Ai ba yanke ko da yanke. Allah ya sa mu dace. Allah ya saka da alheri. Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka ba mu da annabi. In ka ba mu annabi ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewa, to kana tare da annabi me zai dame ka? Ba abin da zai dame ka. Allah ƙara mana ƙauna annabi. Yau annabi salati. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. وربنا إننا آمنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم.